A wancan babin na cewa mata sun fi yawa a wuta. To amma fa cikin hikima Allah Maɗaukakin Sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani da ya nuna shiga aljannan mata tana da sauƙi. Ai ya nuna idan suka tsare abubuwa biyar ko guda huɗu, shikenan Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su aljanna in suka kiyaye waɗancan sabubban ko. Hadisin Imam Ahmad bin Hanbal da ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta azumci ta sallaci sallolinta guda biyar, kullum ta kiyaye sallolinta guda biyar, wa samat shaharaha, in watan azumi ya zo ta yi ƙoƙari ta yi azuminta, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta ba ta zina, wa ada'at zawjaha, ta yi wa mijinta biyayya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta shiga aljannar ubangijinta. A wata ruwa ya ce za a ba ta dama ta zaɓi ta ƙofar da za ta shiga aljanna. Shi yasa masana suke cewa dalilin shiga aljannan mace ya fi sauƙi fiye da maza. Wayannan abubuwan manzon Allah kawai lissafa sallallahu alaihi, ta kiyaye sallah, ta kiyaye azumi, ta yi wa mijinta biyayya, ta kiyaye farjinta kar ta yi zina. Shikenan za Allah madaukakin sarki zai bata aljanna. Da yawa daga cikin maza suna faɗawa ne cikin matsala saboda abin da aka ɗora musu na nauyi na neman abinci. Da yawa wajen neman abincinsu, wajen sana'arsu, wajen kasuwancinsu, da yawa da yawa maza daga nan ne suke faɗawa cikin musifun da zai shigar da su wuta. To su mata an sauke musu wannan nauyin, ba su za a yi. Da haka sai zama maza su suka fi wancan kai kawo ɗin. Garin wancan kai kawo ɗin na ya za a samo abin da za a yi ɗawainiya ta gida. To da yawa maza sukan faɗa cikin saɓon Allah Maɗaukakin Sarki, wanda su kuma mata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ba su da wannan. Wallahu a'lam. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan shine abin da ake so mata kawai su kiyaye, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su aljanna. Nan ma.